Da suke zuwa da irin wannan tsirfar, za ka haɗa su da wadda ta ce ma sha'urtu bi anni hamaltu bi wala wajadtu lahu sikilan wala waman kama tajidun nisa'u illa anni ankartu haidi. Ta ce abin da yasa na gane ina da ciki, ban ga al'ada ta ba kawai, amma ba maganar laulayi. Kuma ta ce sai da wani mala'ika ya zo ya ce mata hal sha'urti bi annaki kad hamalti bi sayyidil anam, hal sha'urti bi annaki kad hamalti bi sayyidil anami, shin ko kin san kin ɗauki ciki da shugaban halitta? Yana faɗa sai ɓaci. Sai da ta kusa haihuwa sai ya dawo, sai ya ce mata tunda Allah halicci duniya ba wanda yake da makiya kamar ɗanki, saboda haka idan kin haife shi ki ce u'izuhu bil wahidi min sharri kulli hasidi summa sammihi Muhammadan sallallahu alaihi wasallama. Ki ce ina nema mai tsari da Ubangiji makaɗaici daga sharrin duk wani mai hassada, sannan ki sa mai suna Muhammadu. To ku yi mamaki yan uwa, me yasa kafin a haifi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama babu wani Muhammadu? Me yasa? Saboda sunan Allah ya aje a wurin shi. Lokacin da aka haifi Annabi mutum uku Allah ya sanar, da Abdul Muttalib da Abu Talib da sai da Amina. Har ranar da aka yi wa manzon Allah suna, manya-manyan Qurayshawa suka taru a gaban Abdul Muttalib suka ce masa lima sammaita ibnaka Muhammadan wa laysa min asma'i qaumika wala aba'ika wala ajdadik. Ya zaka sa wa ɗanka suna Muhammadu alhali sunan bai daga cikin sunayen jama'anka a cikin Larabawa Qurayshawa, mu ba mu taɓa jin wani Muhammadu ba, sannan bai cikin sunan iyayenka, bai cikin sunan kakanninka, me yasa kai haka? Sai ya murmushi sai ya ce rajautu an yi huma da fil ardi wa fis sama. Dan Allah wannan ya san abin da yake ko bai sani ba. Rajautu an yi huma da fil ardi wa fis sama. Na sa masa Muhammadu ne ina kwaɗayi halittun ƙasa su gode masa, halittun sama su gode masa. An gode mishi ko ba gode mishi ba? Mata ba su gode ba. An gode manzo Allah ko ba gode mishi ba?
Sallallahu alaihi wasallam.
Alhamdulillah ala ni'mati wujudi sayyidina Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi yasa sahabban annabi suke son shi fiye da komai. Kuma ƙa'ida, duk wanda zai so annabi sallallahu alaihi wasallama to ya tabbatar bai ware wani abu wanda ya fi annabin ba. Idan ka ware wani abu wanda ya fi annabi, sunanka fasiki munafiki. Ko da babanka ne, ko da babarka ce, ko da matarka ce, kai ko da ranka ne. Sayyidina Umaru, Allah ya ƙara mar yadda, shi ne na nawa a musulunci? Shi ne na nawa? Na biyu. Ana cewa Abubakar za a ce Umaru, amma bai zama Umaru ya tsaya kafarsa biyu biyu akan imani ba sai da ya zaɓa annaba akan ransa. Ga nan a hadisi ya ce wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullahi la anta ahabbu ilayya min kulli shay'in illa min nafsi allati baina jambayya. Ya ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahi na fi son ka fiye da kowa da komai, sai dai raina kawai na fi so fiye da kai. Sai manzo Allah ya ce masa, la ya Umar, la ya Umar, lan yu'mina ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min kulli shay'in hatta min nafsihi allati bayna jambayhi. Har abada ɗayan ku ba zai zama mumini ba sai ya fi so na fiye da kowa da komai, har ransa da ke tsakanin haƙarƙarinsa. To daga nan ne sai na Umaru ya ce, wallazi nazzala alayka alkitaba bil haqq la anta ahabbu ilayya min kulli shay'in hatta min nafsi allati bayna jambayya. Wallahi ya rasulullahi, na fi son ka fiye da kowa da komai, sai dai Na fi son ka har raina da ke tsakanin haƙarƙari na. Sannan manzo Allah ya ce masa al'ana ya Umar, Umaru da kama kama kake, yanzu ne ka zama mumini cikakke. Ku duba girman Sayyidina Umar fa, wai da duk kama kama yake, sai ne ya zaɓi annaba akan ransa, sannan ne ya zama mumini cikakke. To akan wannan Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu anhu yake faɗa a cikin diwaninsa mai albarka, yake cewa takhalla anil imani man laysa sadiqan ala hubbihi min kulli gadin wara'ihi kazamu usrun shay'an siwahu law annahu hushashatu nafsil mar'i bayna jawanihi wa hubbu rasulillahi zainun wa mafkharun wa amnun wa imanun wa babul masalih. Yace ba wai maganan san annabi kawai ba, ya ce duk wanda ya ce yana son annabi aka duba bai da gaskiya a cikin ƙaunar annabin, to ta kalla anil imani, sun yi bankwana shi da imani. Duk mutumin da bai da gaskiya wurin ƙaunar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, to shi da imani sun yi hannun riga. Hakanan wanda ya zaɓi ransa da ke bugawa a cikin haƙarƙarinsa akan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, to shi ma shi da imani sun yi hannun riga. Ba yadda za a yi bawa ya zama mumini cikakke sai ya zaɓi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama akan ransa da ke bugawa a ƙarƙashin haƙarƙarinsa. Kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa a cikin Alƙur'ani cewa abubuwa guda takwas duk wanda ya fifita su akan annabi to sunansa fasiki, kuma ya zauna ya saurari al'amarin da zai same shi daga Allah. Qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iktaraftumuha wa tijaratun takshawna kasadaha wa masakinu tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi to fatarabbasu hatta yati Allah bi amri. Yace wallahu la yahdi alqaumal fasiqina. Shine shi yake cewa fa hubbu siwal mahil amaitu wal fisku siwa hubbi alil Mustafa wa sihabihi wa man kana siddiqan mata hasasal haqqu fa qaumun wa qaumun qafau min haji ula isarmadan fa amruhum sidqu wa hubbuhum sidqu. Saboda haka yan uwa, san manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine zai sa bawa ya zama cikakken mumini. Akwai wata baiwar Allah cikin mutanen Madina, lokacin da aka dawo yaƙin Uhudu an kashe babanta, an kashe ɗan uwanta, an kashe mijinta. To idan an dawo yaƙi mata sukan fita taron mazajensu. Da ta fito sai wani bawan Allah ya tare ta ce, baiwar Allah, ina yi miki ta'aziyya, mahaifinki ya yi shahada. Sai ta ce ni ba dan shi na fito ba. Ta yi gaba sai wani ya tare ta ce, baiwar Allah, ina miki ta'aziyya, yayanki dan uwanki ya yi shahada. Sai ta ce ni ba dan shi na fito ba. Ta yi gaba sai wani ya tare ta ce, baiwar Allah, ina miki ta'aziyya, mijinki an kashe shi ya yi shahada. Sai ta ce wai me yasa kuke haka, wai ina manzan Allah? Ni ban fito dan babana ko yayana ko mijina ba, ni na fito ne in gani manzan Allah ya dawo lafiya. Da Allah ka ji fa, mutuwa mai zafi irin mutuwar uba da mutuwar miji da mutuwar ɗan uwa, amma ta ce wai duk ba dan wannan ta fito ba. Sai sahabbai suka ce a wa huwa bi khair, manzan Allah kam yana nan lafiya. Sai ta ce arunihi, mu je ku nuna min shi. Da aka je aka buɗe jama'a ta leƙa ta ga fuskan nan mai haske kalkamar lailatul badar. Sai ta ce kullu musibatin ba'daka jalalun. Wallahi duk masifar da za ta samu bawa in dai kai kana nan lafiya to wannan masifar ƙanƙanuwa ce.
Mu duba Zaid ibn Disinna lokacin farkon musulunci, idan kai ba ɗan gata ba ne ka musulunta, sai a kamo ka a kashe ka a tsakiyar mutane, kowa yana gani. Sai aka kamo Zaidu aka durƙusar da shi a haramin Makka. Manyan Ƙuraishawa kafirai suka kewaye shi. A lokacin Abu Sufyan bai musulunta ba, shi ma yana ciki. An zo za a kashe Zaidu, sai Abu Sufyan ya ce ku dakata. Sai ya zo gabansa ya tsaya, ya ce masa an shuduka billahi ya Zaid, a tuhibbu anna Muhammadan al'ana kana indana makanak wa anta jalisun bayna ahlik? Kai yanzu Zaidu, ina haɗa ka da Allah ga yamin gaskiya, ba za ka fi so a ce Muhammadu ne muka kamo gashi a gabanmu za mu kashe shi, kai kuma kana can gida wurin iyalanka hankalinka kwance, kai yanzu Zaidu haka ba zai fi maka ba. Zaidu yana durkushe, bai yi fushi ba akan za a kashe shi kamar fushin wannan maganin da aka gaya mishi. Da ya ɗago a fusace sai ya ce wallahi ma uhibbu anna Muhammadan al'ana fi makanihi allazi huwa fihi tusibuhu shawkatun wa ana jalisun baina ahli. Yace kun ga dai kashe ni za a yi ko? Amma wallahi a nan wurin ba na ƙaunar a kawo min labarin ƙaya ta soki rigar annabi. Ka ji ba? Wai gara a kashe shi da ya samu labarin ƙaya ta soki rigar manzon Allah. Yasa kai mamakin sahabbai. Da masu zagin 'yan ɗariƙa sun riski zamanin sahabbai, to da babu wanda zai sha zagi a duniya kamar sahabban annabi. Saboda har yanzu ba mu ga wani shehi da in yana alola ake taruwa ana ɗiban ruwan ba. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in yana alola, ruwan alolansa bai zuba a ƙasa, sahabbai ke ɗiba suna sha suna shafawa a fuska. Idan ko yayi kaki, misali ana zaune sai ya ce to kowa zai redi yana Allah ya sa in kama. Don Allah wani shehi ne ake mai haka? Sannan idan aka yi wa annabi aski, wawan gashin ake yi. Dan Allah wani shehi ne aka zo ana mai aski ka gana ɗiban gashin shi? Amma ga wata rana ma annabi da kanshi ke rabawa, kai ga naka, kai ma ga naka, kai ma ga naka. Khalid ibn al-Walid da aka bashi nashi gashin ma laya yayi, laya yayi yasa a cikin kwalkwali hulan yaki. Kuma an fita yaƙi, ana yaƙi, hular ta faɗi, ya bar yaƙin ya dawo yana neman wannan hular. Har aka yi wa musulmi ɓanna. Bayan ya ga hular ya dawo ya sa, ya sake hawa doki ya dawo, sai da ya dawo da yaƙin sabo. Bayan an gama aka tambaye shi me yasa kai haka akan hula, ka bari an kashe wani, an kashe wani. Ya ce ku ne ba ku san hular ba. Ya ce hulan nan da kuka gani ba haka kawai take ba. Ya ce gashin annabi ne a ciki, idan wani kafiri ya tsinta mun shiga uku. Ka ji fa gashin annabi. Mu yanzu mun yi laya da ayatul kursi ana ta zagin mu. To ga sahabi da gashin annabi. Har yanzu ba mu ji wani wali da aka sha jinin shi ba, amma annabi sallallahu alaihi wasallam an masa ƙaho. Annabi ya ɗauki jinin ya ba Abdullahi ibn Zubair, ya ce je ka ka tona rami ka samu wuri mai tsafta ka je ka binne. Abdullahi ibn Zubair ya fita, ya kalli dama ya kalli hagu bai ga kowa ba, sai ya shanye jinin ya lashe ya dawo ya zauna yana kallon mutane yana mazurai. Annabi ya kalle shi ya ce yaya ne Abdullahi, an binne? Ya ce ƙwarai kuwa. To annabi sallallahu alaihi wasallama ba abin da bai sani ba. Sai ya ce masa Abdullahi, in ce ba shanyewa kai ba. Sai ya ce wallahi ya Rasulullahi, na nemi wuri mai kyau da zan binne ban ga kaman ciki na ba. Sai manzo Allah ya ce wailul laka minan nas wa wailul lin nas mink. Ka shiga uku da mutane, mutane su ma sun shiga uku da kai.
Har yau wani shehi ne aka sha fitsarin shi? Kuma abin da zai baka mamaki, manzo Allah bai ce wa Abdullahi me yasa ka sha jini ba, bai ce ba, bai ce mai karka ƙara sha ba. Kuma da ya fita sahabbai suka bi shi suka ce masa zo Abdullahi, ya zo. Suka ce ya kaji ɗanɗanon jinin? Ya ce amma tsamu faɗamul asal wa amma ra'ihatu fara'ihatul misk. Ya ce wallahi ɗanɗanon jinin ɗanɗanon zuma, ƙamshin jinin ƙamshin almiski. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Baraka bintu Yasar, manzo Allah ya hana mu idan dare yayi mu dinga fita muna yin fitsari saboda shu'umancin dare. Dare yana da shu'umanci. Manzo Allah ya ce ko ɗakin ka ne inda duhu kar ka shiga sai ka haska, ba ma waje ba. Kar ka zo ka ga rami kawai ka tsula fitsari a ciki. Wataƙila akwai wani tsohon aljani yana nan a kwance a ciki, sai ma busa a yi ta magani ba warkewa sai mutuwa. Ko kuma akwai maciji a ciki baka sani ba. Saboda haka sai annabi ya ce idan dare ya yi mu daina fita, mu dinga yin bawali a ciki, in gari ya waye da asuba mu fitar mu zubar. To yanzu ma ana yin banɗaki a ciki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wani dare sai yayi bawali a cikin kasko. Da ya aji da asubahi zai fitar da shi sai bai gani ba. Sai ce ina Baraka? Ta ce gata. Ya ce ina abin nan da ke cikin kasko? Sai ta ce ya Rasulullahi na ɗauka ruwa ne, da daddare na ji kishi, ban taɓa shan zamzam mai garɗinsa ba. Da Allah wannan fitsarin mutum ne kuwa? Kai ko dai mutum ne ba iri na ba, ba irin ka ba. Don Allah idan ustazu wanda yake cewa annan mutum ne ko kaman kowa, yanzu ustazu kai fitsari a cikin ɗaki, da Allah yaya ɗakin? Musamman ma ya zama ba a rufe ba. Ka sa a ƙarƙashin gado, a zo a doshi ƙarƙashin gadon ba a ji zarni ba, a ɗauko a kafa baki ba a ji zarni ba, ya gangara maƙogoro ba a ji maƙaƙi ba. Don Allah wannan fitsari ne irin nawa irin naka? Muhammadun basharun la kal bashar bal huwa kal yaquti bainal hajar. Muhammadu mutum ne amma ba kamar kowa ba. Bari dai kamar misalin diamond ne a cikin duwatsu. Diamond ba dutse ba ne? Diamond ba dutse ba ne? Amma ana yin gini da shi. Akwai wanda saboda ƙasaita zai yi gini ya ce da diamond za a mai? A kwalliya ake, in aka gama gini sai a ɓoye shi a ɗaki. To manzo Allah mutum ne amma ba kamar kowa ba. Shi yasa Maulan Bashir Ibrahim Allah ya ƙara mar yadda yake cewa Muhammadu Abdullahi gairu mushabbahi bihi basharun marra mazalika sabbihi fahu sifatun shabbatuhu bismi fa'ilin wa laysa bishibhi al-mustafa gairu ainihi Muhammadu lam ya'rifhu gairu ilahi yadiqu jami'ul kauni an hamli kaunihi ta'arrafa fihi al-haqqu wa huwa munakkarun mudarsamu sirrin la yarimu bi qudsihi. Yace Muhammadu ba Allah bane, Muhammadu ba dan Allah bane, Muhammadu bawan Allah ne amma ba kamar sauran bayi ba. Muhammadu bawan Allah ne amma ba kamar sauran bayi ba. Duk wanda ya ce annabi bawa ne kamar sauran bayi, shi Ibrahim radiyallahu anhu ya ce saffi, ka wawaitar da shi, ka ce da shi wawa, dolo, sususu, sha sha sha, sakarai, bugun shirwa, haka haka, baho, kwando, 17, 23.
Wawa, dolo, sususu, sha sha sha, sakarai, bugun shirwa, haka haka, baho, kwando, 17, 23.
Kullu zalika min asma'ihi. Dukkan wannan sunayensa ne.
Kun san wawaye wato ɗabaƙa ɗabaƙa ne fa. Wawaye darajoji ne fa. Yadda ka san darajojin waliyai, ka san akwai abdal, akwai annuqaba, akwai annujaba, akwai al-akhyar, akwai al-autad, akwai mafatihul kunuz, akwai rijalu alamin anfas, akwai rijalu tatil asfal, akwai rijalu aini takimi wa zawaid, akwai rijalul gaib, akwai al-aqdab, akwai al-agwas. To haka wawaye su. Kaga akwai wawa, akwai dolo, akwai sakarai, akwai shashasha. Waɗannan su ne kuɗuban wawaye. Za ka ji wai Hausa suna cewa wai sauna je kira mana shashasha, in ka ga sakarai ku taho tare. Sauna je ka kira mana shashasha, idan ka ga sakarai a hanya ku taho tare. Me za a yi? Za a naɗa shagirgirbau gausi. Shi shagirgirbau shine gausin wawaye duka. To babu wanda ya kai mutumin da ya ce annan mutum ne kamar kowa wauta gaba ɗaya, shine gausin wawaye. Wallahi ba wawa a duniya kamar wanda ya ce maka annabi mutum ne kamar kowa. Saboda Yahudawa ma ba su yadda mutum ba ne kamar kowa. Ka kalla ka gani Turawa fa idan za su yi bayani shugabannin duniya, Prophet Muhammad shine farko, Jesus shine na shida, annabinsu ba shine na shida a duniya duk, amma annabi Muhammad shine number 1. Akwai bayahudan da ya ce wallahi abin da ya karanta akan Prophet Muhammad, da za a ɗauko matsalar duniya duka a kawo shi a zaunar da shi akan kujera, a aje mai tebur, a kawo kofin tea irin wannan kofin ataya, a rubuta matsalar duniya duka a takarda, a aje mai, a bashi kofin tea, kamun ya gama sha zai warware matsalar duka ya tashi. Ba Yahuda ya faɗi wannan, ce Prophet Muhammad ba wanda zai iya maganin matsalar duniya kamar shi. Amma ka ga wai musulmi shi bai gane haka, shi kawai mutum ne kamar kowa. To wanda ya gaya ma cewa annabi mutum ne kamar kowa, shi ake kira shagirgirbau, gausun wawaye. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ya keɓance shi da kyan halitta da kyan ɗabi'a. Ya fi kowa kyan halitta, ya fi kowa kyan ɗabi'a. Akwai jikansa al-Imam al-Hasan, ɗan Sayyidina Ali, ɗan Sayyida Fatimatu Zahra alaihi salam. Inda za ka san girman annabi bai da iyaka. Yanzu mu ba gashi mun zo mun taru ba muna neman labarin annabi sallallahu alaihi wasallam, tsakaninmu da shi shekara 1400 da wani abu. To tun a zamaninsa ake neman labarin shi. Jikansa fa wanda yake hawa cinyansa ya hau kan wuyan shi, shi ke tashi ya tafi gidan kawunsa Hindum na Abi Hala. Za ka je na cewa wai sa'altu khali Hindum na Abi Hala fa kana wasafan an hiliyati rasulillah wa ana ashtahi an yasifa li minha shay'an ata'allaqa bihi. Na tambayi kawuna agolan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama Hindu ibn Abi Hala, ya iya sifanta manzan Allah. Ina so ya dinga sifanta min manzan Allah don in dinga jin daɗi in rataya da wannan sifofi don in yi koyi da su. Buɗar bakin Hindu ibn Abi Hala sai ce to zauna in gaya ma kakanka. Ya ce masa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama fakhman mufakhaman yatala'alu wujuhu tala'alu al-qamari laylatal badri atwala min al-marbu'i wa aksara min al-mushazzab عظيم الهامة رجل الشعر إن انفرقت حقيقته فرق وإلا فلا يجاوز شعره شامة أذنيه إذا هو وفرا أزهر اللون واسع الجبين أزج الهواجب سوابق من غير قرن بينهما إرق يدره القضب أقل الإرنين له نور يعلوه يحسبه من لم يتأمله الشم كس اللحية أدعج سهل الخدين دليء الفم أشنب مفلج الأسنان دقيق المسربة كأن عنقه جيد دمية في صفاء الفضة معتدل الخلق بادن متماسكة سواء البطن والصدر مشيها الصدر بعيد ما بين المنكبين ضخم الكرابيس أنور المتجرد موصول ما بين اللبة والسرة بشعر يجري كالخط آري الثديين والبطن مما سوى ذلك أشعر الذراعين والمنكبين وأعالي الصدر. Ya dinga sifantawa, ya dinga sifantawa, har yana gaya masa yana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama sa'il al-atraf shasn al-kaffain wal qadamain masih al-qadamain yanbu anhum al-ma idza masha ka'annama yanhaddu min sababin wa idza iltafata iltafata jami'a خافض الطرف جل نظره الملاحظة نظره إلى الأرض أطول من نظره إلى السماء جل نظره الملاحظة يسوق أصحابه ويبدأ من لقيه بالسلام. To wannan ne Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ya tattara su yayi a barkun bada na hawal marabi yalmau. Manzon Allah abin so ne. In dai kana son kyau ko kana son kyauta, wallahi dole ka so annabi. In dai kana son kyau, kuma wane ne bai son kyau? In dai kana son kyauta, kuma wane ne bai son kyauta? Sai dai Allah ya fifita maza akan son kyau, Allah ya fifita mata akan son kyauta. Duk inda kaga namiji yana so ya ga mace mai kyau. Idan namiji ya ga mace mai kyau, ko malami ne ba, sai kaga kafarsa tana rawa zai bi ta. Idan mace ta ga namiji mai kyauta, ko malama ce, za ka ga hannunta yana rawa za ta karɓa. Za ka yi mamaki, za ka ga alaramma yana karatun alkur'ani, ya haddace alkur'ani ya rubuta, amma yana karanta da zai ɗago kyakkyawar mace ta gifta seconds, yana cikin bakara zai koma suratul nisa'i. Saboda kyau. Kuma in ba hankali ba zai bar karatun ya tashi ya bita. Kuma shekarunsa 60 ba, ita kuma shekarunta 17. Yana salamu alaikum da Allah ji mana minti 2 da Allah ji. Ta yi banza da shi. Sai almajiran shi sun taso sun ci akan wakallahu da Allah ba girman ku ba ne, wannan mutum ya banza ne, karɓi da ita. Ita ce kai waye sa bakin wannan baiwar Allah da kuka gani a ruya muka haɗu. Haji wai a ruya suka haɗu saboda kyau. To haka ita kuma mace za ka ganta mai hankali, mai ilimi, mai natsuwa, amma za ka ga liman ya zo neman aurenta ba ta so. Aramma ya zo ba ta so. Halifa ya zo ba ta so. Sharu ya zo ba ta so. Ana ce mata ke sharifi ne fa jikan manzo Allah. Tana cewa eh naji Allah ya ba mu albarkacin su. Amma za ka ga wani mutum ya zo yana shaye-shaye, yana shan wiwi fa, wallahi za ka yi ta ce tana so. Saboda me? Yana cewa ungo karɓa gashi. Jubilatul qulubi ala hubbi man ahsana ilaiha. To akan wannan Maulana Shehu Ibrahim Kaula radiyallahu anhu sai ya ce to kaga tunda dai maza suna son kyau, Mata suna son kyauta, ka gaya musu su raba kansu da wahala, su ɗunguma baki ɗaya da mazan da matan su tafi wurin Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. A nan kyau ya ƙare, a nan kyauta ta ƙare. Kyau yana tafiya da ƙafafuwan shi sai ya ga manzo Allah, sai ya sujjada yake sadaqallahu alazim. Kyauta tana tafiya da ƙafafuwanta ta ga annabi sai ta sujjada ta ce sadaqallahu alazim. Wato kyau mace ce, kyauta namiji ne. Lokacin da suka balaga sai Allah ya ɗaura musu aure a zauren fuskan manzo Allah. A nan aka yi musu aure. Da kyau da kyauta Allah ya ɗaura musu aure a farfajiyar fuskan manzo Allah. Da suka sadu suka tashi haihuwa sai suka haifi 'yan biyu, alhaibatu wal kamal. Yasa kyan annabi ba a mai wauta. Munazzahun an sharikin fi mahasinihi fa jawharul husni fihi ghairu munqasimi. Da madda'athu an-nasara fi nabiyihim wa hakum bima shi'ta madahan fihi wa hatakimi. Wansub ila zatihi ma shi'ta min sharafin wansub ila qadrihi ma shi'ta min izami fa inna fadla rasulillahi laysa lahu haddun fa yuriba anhu nadiqun bi fami. Law nasabat qadruhu ayatuhu izaman ahayasmuhu hina yud'a darisar rimami lam yamtahinna bima ta'ayal uqulu bihi hirsan alaina falam nartab wa lam nahimi. A ayal wara fahamu ma'anahu falaysa yura fil qurbi wal bu'di fihi ghayr munfahimi. Kashamsi tazharu lil aynayn min bu'din sagiratan wa tukillu darfa min amami. Sallallahu alaihi. Za mu faɗi sifofinsa kaɗan. ‘Yan uwa, annabi abin so ne. Da kyau da kyauta suna cikin shi, suna jayayya da juna. Kyan annabi yana cewa kyautarsa na fika, kyautar annabi tana cewa kyansa na fiki, kuma sun ƙi sallama wa juna. Amma sahabbai sun ce kyan ya fi kyauta. Aka ce saboda me? Suka ce kyan yana cikin shi ne, kyautar kuma fitowa take ta fito waje. Aka ce kamar yaya? Suka ce idan annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama yi ma kyauta, saboda girman kyautar sai ka manta da mahaifiyarka. Tarahu iza ma ji'tahu mutahallilan ka'annaka tudihi allazi anta sa'ilu. Idan annabi ya ma kyauta wani ya shigo za a ɗauka kai ka bashi, za a ga ya fi ka murmushi, ya fi ka jin daɗi. Ka san ba kamar mu bane. Ni yanzu idan ina kyauta, ina kyauta, ina kyauta, za ka ga raina yana ɓaci. Ungo, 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 kamar dole. Ballantana in na baka ka sake dawowa, in baka yi hankali ba zan ci a kwace na farkon ba. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana kyauta murmushi yake. Idan ya baka ka sake kewayowa, sabai suka ce ya Rasulullah wannan an bashi, sai ce kai ma in kana son ƙari dawo in ƙara ma. Ya taɓa an kawo masa kuɗi masu yawa tun da yake a rayuwarsa ba a taɓa kawo mai kuɗi mai yawan wannan ba. Ya zube su akan tabarma, kuma gida ba a ɗora sanwa ba, ba a ɗora tukunyar girki ba. Maimakon a sai raguna da kaji, kawai sai dinga ɗiba yana ba bayin Allah talakawa, yana bayarwa, yana murmushi, yana jin daɗi. Sai da kuɗin nan ya ƙare kakaf, sai ga wani bawan Allah a guje ya samu labari annabi yana kyauta. Yana zuwa kuɗin ya ƙare. Yana zuwa ya faɗi gaban annabi ya ce ni ban samu ba. Sai annabi ya ce ayya, gashi kuma abin da ake bayarwa a yanzu ya ƙare, amma ka je abin da kake da bukata ka je ka ci bashi, in na samu zan biya maka. Da Allah waye mai kyauta irin wannan? Ni yanzu ina kyauta, ina cikin bayarwa sai ya ƙare, ka zo ka ce mu wai baka samu ba, sai ce raina kake son baka? Ba bawan Allah, So kake in baka raina? Shi yasa mawaƙi ke cewa don Allah masu roƙon annabi ku ji tsoron Allah. Ya ce kai mun gode wa Allah da Allah bai ba annabi ran shi a hannun shi ba. Ya ce wallahi da idan ya bayar ya bayar ya ga abin da yake bayarwa ya ƙare, wani ya zo zai ɗauki ran shi ya bayar. Sallallahu alaihi wa alihi. Shi yasa Allah bai ba shi ran shi a hannun shi ba. Da manzo Allah ya gaya mai wannan sai Sayyidina Umar ya fusata. Ya ce haba ya Rasulullah, ka bayar ka bayar, Allah bai dora maka abin da baka da iko ba. A gaya masa ya ƙare. Sai manzo Allah ransa ya ɓaci. Ya ake ganewa in ran manzo Allah ya ɓaci? Ja yake yi, ba wai turɓune fuska yake irin namu ba. A idan ya yi ja to ya yi fushi, in kaga ya yi fari to ya yi murna ke. A jikin shi ake gane fushin shi, amma shi baya ɓata rai. In ya yi fushi za ka ga ya shiru, sai ka ga fatan shi ya yi ja, to ya yi fushi ke. Idan kuma ya ji daɗi sai ka ga fuskar shi ta yi fari, to sai aka ga ya yi ja. Izan bai ji daɗin maganar Sayyidina Umar ba. Wani balarabe yana gefe, balaraban ƙauye, sai ce ya Rasulullahi amfik, ya Rasulullahi amfik, ya Rasulullahi amfik, wala taksha min zil arshi iklalan. Ya Rasulullahi kai ciyar, kai ciyar, kai ta bayarwa, matuƙar taskar Allah ba ta ƙarewa, kar ka ji tsoron talauci. Sai manzo Allah ya murmushi ya ce bi zalika umirtu, ya ce yadda ka faɗa haka aka umarce ni. Annabi ne fa ya tara raƙuma jajaye a gabansa manya. Sai ga Safwan ya ce duk duniya ba wanda nake ki a rayuwata kaman Muhammadu. Ya ce ba wanda nake ki kaman Muhammadu, amma saboda kyauta sai da aka waye gari duk duniya ba wanda nake so kamar shi. Zuwa yayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya riƙe sanda yana kula da waɗannan raƙuma, sai kawai ya zo ya tsaya yana kallon raƙuma har miyau na zuba daga bakin shi. Sai manzo Allah ya kalle shi sai shi haba bawan Allah, ko raƙuman sun burge ka ne? Sai ya ce haba Muhammadu, wani ɗan balarabiya ne zai ga raƙuman nan a ce ba su burge shi ba? Sun burge ni mana. Sai annabi ya miƙa mai sanda ya ce kora su duka na baka. Don Allah waye zai wannan? Misalin raƙuma fa kamar misalin manya-manyan jifa-jifai ne motoci a da. Jaki shine a matsayin mashin, doki shine mota, raƙumi jib ne wannan. To yanzu a ce ga wani Alaji saboda kyauta ya tara jifa-jifai a gareji, sai wani almajiri ya zo yana leƙe. Sai ce ka waye wannan? Ce yalla bai ni ne. Me kake yi wurin? Ce yalla bai kallo nake yi. Motocin sun burge ka ne? Ce eh. Ce kwashe su. Da Allah waye zai wannan? Wallahi duk wanda ya wannan sai an mai ruqiya. Allah abokansa da 'ya'yansa za su ce bai da lafiya, saboda ba matsayin shi ba ne. Manzan Allah matsayinsa ne wannan. Shine sahabbai suka ce abin da ya sa muka ce kyan annabi ya fi kyautarsa, idan ya ma kyauta sai ka manta da babarka, amma idan ya baka kyauta ka ɗauka, kar ka ɗago, ka sunkuya, ka fita simi-simi. In ka kuskura annabi ya baka kyauta ka ɗago kanka kuka haɗa ido ya murmushi, a nan za ka bar kyautar ka fita, murmushin ya fi kyautar daɗi. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yan uwa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama mutum ne, amma yuha ilai sirful haqiqi wa rabbi da hasan mawa. Namiji ne, cikakken namiji mai matsakaicin tsawo. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba dogo ba ne can can, kuma shi ba gajere ba ne dab dab. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba fari ba ne kau, ba ja ba ne ɗau. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba mai jiki ba ne balle kaga timbi a cikin shi, ba kuma ramamme ba ne balle kaga kashi a wuyansa. Qad tamma suratuhu Wa tamma ma'anahu. Takamala fihi al-husnu gaiban wa mashhadan, falaysa kadaha al-mustafa inda mashhadi, wa asna alayhi rabbuna bi kalamihi, fa aya baligun dunahu yada musnidi, wa yakfihi madahan zatuhu wa sifatuhu. Muhammadu fi'ilul hamdi min hamdi Ahmad. Kan annabi babba ne, wa hamatuhu uzma. Gashinsa baki kuma tajajjen gashi, saboda baki har kyalli yake ya sako bakin fatan kunnen shi daidai inda ɗan kunnen mata ke tsayuwa. Amma idan annabi ya kwana biyu bai yi aski ba, gashin yana taɓa mai kafaɗa. Za ka ga gashin ya zubo a kan wuyan shi. Idan yana tafiya za ka ga gashin yana ƙyalli, yana sheƙi, yana walwali. Idan iska ta yi wasa da gashin ta kaɗa shi, idan wuyan ya fito za ka ɗauka wuyansa shantalin azurfa ne. Wajidu rasulillahi yushbihu dumyatan ka annahu ibriku fidda. Goshin annabi mai yalwa ne, yankan ramin annabi mai tsawo ne, yankan ramin idansa mai tsawo ne, ƙwayar idan annabi babba ce, farin fari tar, baƙin baƙi wulik. Yana da waɗansu jijiyoyi sirara masu jan jini a gefen idan, suna ƙara wa idan kwarjini. Sannan idansa ya ga Allah. Girarsa ta ji gashi, ta tankware, a wutar waya ta haɗe. Yana da tsawon karan hanci, yana da tsawon karan hanci. Ramin hancin annabi bai da faɗi, kuma babu gashi a ciki. Leɓensa na sama banda na ƙasa ya fi Annabi Yusuf kyau baki ɗayan shi. Haƙoransa farare ƙalƙalwa ne ƙanƙara, yadda ka san gilasai an jejjera su. Saman haƙorin akwai wushirya, in tabas sama yanjali ka habbi gamami aula kalbarki yalma'u. Maganarsa daki daki, dalla dalla, wa in ƙala ƙala fasla wal haqqa yarji'u. Maganar ganin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana yin su daki daki, dalla dalla, ga daɗin ji. Sannan gemun annabi mai kauri ne, walihiyatuhu kassan wa sadrun muwassau. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana da dogon wuya, kafaɗinsa manya, ƙirjinsa mai faɗi, bayansa ma mai faɗi. Da ƙirjin annabi da cikinsa daidai ne. Ƙirjinsa bai fi cikin shi ba, cikin shi bai fi ƙirjin shi ba. Kuma annabi bai da gashi a ƙirji, sannan annabi bai da gashi a barbaje a cikin cikin shi. A yana da gashi a kan kafaɗa, yana da gashi a kan tsintsiyar hannu, ya kwanta lib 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 gwanin ban sha'awa. Sannan annabi yana da gashi a tsakiyar ƙirji, daga daidai labba wani kwaloko a tsakiyar ƙirjin mutum akwai wani rami daidai wurin da sarƙan mata ke tsayuwa in sun sa sarƙa, to inda sarƙar take tsayuwa daga daidai wurin annabi yana da gashi siriri kamar an zana da rula zuwa bakin cibiyar shi. Dantsansa a mulmule, ƙasusuwansa gwaɓaɓa, duk wani joint na jikinsa babba. Azimu karadisi, yatsunsa dogaye, sa'ilal atraf, tafin hannunsa mai faɗi ga kyautawa ne ruwan sama. Sannan idan ya taka ƙasa ba a ganin sawunsa sai ya taka dutse. Idan ya shiga rana ba a ganin inuwarsa sai ya shiga duhu. Saboda haka yan uwa, Allah ya ƙara mana san annabi. Mun gode wa Allah da Allah ya sa muka zama 'yan ɗariƙar Tijaniya.
Allah ya ba mu waɗansu zikirori, idan mutum yana karanta su zai dinga ganin shi. Daga ciki bayan salatul fati akwai jawharatul kamali. Jawharatul kamali bakwai da an karanta annabi zai zo. Me yasa muke yin sati ba mu ga annabi ba? Ya kamata duk batijjani na ba shi assignment daga yau, ka tambayi kanka, me yasa ake yin sati ba ga annabi ba? Wani lokaci ai wata ba ga annabi ba, wani lokaci sai a shekara guda. Kuma wannan wurdan wurdi ne wanda in ana yi da izini ana ganin shi. Me yasa kai baka ganin shi? Ko dai baka yin sallah akan lokaci, ko kuma kana yi amma ba cikin jam'i ba, ko ba a cika ruku'u da sujada, ko kuma kana yin sallar da kyau amma baka girmama iyayenka. Wallahi duk wanda bai girmama iyayensa ba zai ga yadda yake so ba a cikin dariƙa. Haka Shehu Tijjani ce, man lam yubirra walidayhi la yuyassiru lahu suluku hadhihi dariƙa. Sannan idan ya zama kana girmama iyayenka amma baka ganin shi, to baka yin lazimi da safe, baka yin lazimi da yamma, baka yin wazifa cikin jam'i. Domin kusan yanzu ɗariƙa ba ta lazimi da wazifa ba ne, ɗariƙar jin wa'azi ne. Malam wani ya iya wa'azi, malam wani bai iya ba. Za ka iske mutum baya lazimi bai wazifa ba, amma kullum yana rigima da 'yan ɗariƙa. In aka ce ana neman 'yan ɗariƙa, sai kaga wanda ba wazifa ba lazimi su ne a gaba, wasu ne wakilan 'yan ɗariƙa. Ga masu lazimi da wazifa da zikirin juma'a wanda suke da zawiya, suke da komai, 'yan faila, amma ba sa cikin lissafi. Sai 'yan 419, 'yan cuwa-cuwa su ne ake tura su gidan gwamnati. Saboda haka ina janyo hankalinku don Allah don annabi, mu sani jawharatul kamali bakwai tana sa ga annabi. Salatul gaibiya, ya qutatul haqaiqi fi ta'rif sayyidil khalaiqi, yana sawa ga annabi. Da'iratul madalib, kanzul awliya'i, taskirul afaq, dukkan wannan wanda yana zumce su. To yanzu ba wai maganan wannan wurdan ba, sharbi ma yanzu in ka cika riƙe sai a ce dan hakika. Mutane an saka musu wani abu a kwakwalwansu da zuciyarsu, sun kasa gane meye wannan. Wata siyasa ce ta waɗansu mutane, ka kasa ganewa. Siyasar wasu ce suka koya maka, su suna da manufarsu akan wannan maganganun, kai kuma baka sani ba. Riƙe carbi sifan Shehu Tijjani. Sai ji Allah Harazim a cikin Jawahirul Ma'ani yana cewa wala tufariquhu subhatuhu, carbi bai taɓa rabuwa da hannun Shehu Tijjani ba. Kuma me sunan carbi? Rabi'atul qulub, hablul wusul, al-muzakkiratu billah, sautu shaytan. Sunan carbi ne wannan duka. Saboda haka yan uwa, ba na so in ɗauki magana mai yawa. Abinda nake so ne don Allah mu haɗa kanmu, dukkan zawiyoyinmu su zama zawiya guda. Wannan zawiyan ta girmama wannan zawiyan, wannan zawiyan ta girmama wannan, wannan muƙaddamin ya girmama wannan. In kowane muƙaddami ya girmama ɗan uwansa, muridai za su girmama shehunnai. Amma idan ka ga muridai sun rena wani shehi, daga zawiyansu suka koya. Ba yadda za a yi kana girmama muƙaddamai yan uwanka, almajiranka su rena wani shehi, ba zai yi ba. Ubanmu ɗaya, uwanmu ɗaya, Shehu Tijjani ne ubanmu, uwarmu Shehu Ibrahim. Saboda haka ba mu tun wai zawiyan mu tafi zawiyan ku, shehin mu yafi shehin ku, gidan mu yafi gidan ku, wani wannan ƙauyanci ne. Shehu Tijjani ya ce man ya arifuni ya arifuni wahdi, wanda ya san ni ya san ni kadai. Kuma falala a hannun Allah yake. Ba dole ba ne sai babanka wani zaka zama babba. Da yawa waɗanda iyayensu wani ne sai dai sunan iyayensu, amma me suke iya yi in ba waɗanda Allah ya ware ba? So idan aka ce ai ba a yadda kowa mai amfani ba ne sai ɗan wane da ɗan wane, za ku yi asaran abubuwa da yawa. Dan in manzo Allah zai ba da abu ba zai shawara da ku ba, zai ba wanda ya ga dama ne. Ku ne kuke maganin gidaje da shehunnai. Su shehunnan nan annabi suka bi, suka yi aiki mai kyau, manzo Allah ya zaɓe su. Saboda haka yana neman a yanzu kuma waye zai koyi da shi, ya so shi, ya bi shi, zai mai kyauta.
Ko kuma ku je ku tsaya kuna cewa ku sai dan gidan shehu ne, sai dan gidan. Innal fadla bi yadillahi yutihi man yasha. A girmama 'ya'yan shehunnai duka, amma kar a ce wai komai za a yi ba zai yiwu ba sai dole ɗan shehu wane ne zai yi. Kar a yi haka, kar a yi haka. Shehunan ɗariƙa sun ce wa hazihi ɗariƙatu la turasu anil abi wal jaddi wa inna ma hiya ɗariƙatul amali wal jiddi wa zarfi dumu alal khaddi wal wuqufu inda al haddi. Wannan ɗariƙar ba a gadanta daga baba ko kaka, ba a gadanta daga baba ko kaka. A da zubar da hawaye da tsayuwa bakin doka. Allah ya ba mu sa'a. Samari, ku tashi ku yi karatu, karatun addini, sannan ku yi karatun zamani. Ku yi karatun addini mai yawa, ku ji larabci. Ku yi karatun zamani mai yawa, ku ji turanci, sannan ku yi sana'a. Rashin sana'a shi ke haifar da dukkan munafincin da ke yawo cikin ɗariƙa. Ka ga mutum bai karatu, bai sana'a, kuma yana so ya ci abu mai daɗi, sai ya dinga ɗaukar maganan wannan zawiya ya kai wancan zawiya, ya ɗauko na wancan zawiya ya kai wancan, saboda ya samu wani abu. Amma wanda yake karatu yana sana'a ba sai ya yi munafunci zai ci abinci ba. Samari da 'yan mata, ku yi karatu. Ba na taɓa ba ku hikaya ba ta tsohuwa na ko kun manta? Wani yaro ne babansa ya yi ya yi karatu ya ƙi, an kai shi makaranta ya ƙi, an kai shi koyon sana'a ya ƙi, sai baban ya ƙyale shi. Duk abin da aka ajiye ya gani sai ya sace. Wata rana ya nemi abin da zai ɗauka ya rasa, sai yana leƙa gidajen mutane, sai ya duba gidan wata tsohuwa, sai ya ga akuya an ɗaura akuya, sai ya lallaba saɗaf saɗaf saɗaf, sai ya je ya kwance akuya ya ɗauko ta a wuya, sai kasuwa. Yana zuwa ya sai da akuya 6,000. Ashe wurin kwance akuya ya zubar da kuɗinsa 20,000. Ya zo zai haɗa lissafi 26,000 ba 20,000 sai 6,000. Sai ya ɗora hannu a ka, yana tunani, sai ce gidan tsohuwa na zubar da kuɗin. Ita kuma ta fito bata ga ɗan akuyanta ba, ta ɗora hannu a kai za ta yi ihu, sai ga 20,000 a gaban. Sai ta ce Allah mai iko, ciniki ba a je ko ina ba, kuma mai kauri. Shikenan sai ka gani ɗan akuya ɗaya zai sai ɗan akuya biyu. Ta zauna tana ƙirga kuɗinta tana jin daɗi, sai ga ɓarawo ya dawo. Sai ya leƙo ya ga kuɗin shi a hannun tsohuwa tana sa miyau tana ƙirgawa. Sai ya koma, sai ya dawo ya leƙo, sai ya koma. Sai zuciya ta ce kaga ranar wanka ba a ɓoyen cibi, ka fito ka yi bayani, ka san tsofaffi akwai tausayi. Sai kawai ya fito. Salamu alaikum. Ta ce wa alaikum salamu samari. Ya ce sannu baba. Ta ce yawa sannu. Ya karatu? Ya ce an yi hutu. Ta ce to yaya? Ya ce wallahi baba, akuyan ma 6,000 aka saya. Ta ce to ai haka ciniki yake, yau riba gobe asara. To da haka sai kai haƙuri, yau ba riba. To wallahi ina gaya muku, duk saurayin da ya ƙi yin karatu sai ya ɗauko akuya tsohuwa. Shi ne sana'ar da ba riba, munafunci. Shi yasa duk muƙaddami ya sa almajiransa su riƙa yin karatu, kuma musamman fanni uku. Duk zawiya a koyar da fiqihu a bisa mazhabar Imam Malik, sannan a karantar da aƙida ta Imam Ash'ari, sannan a karantar da sufanci wanda ya tafi a ƙarƙashin tarbiyyar Imam Junaid, wanda Shehu Ibrahim yake faɗi: kazaka Abul Abbas Ahmadu Sayyidi, kazaka Junaidu Salikul Ailamul Kirku. Duk duniya an yi ittifaqi akan sufancin Junaidu sufanci ne. An yi ittifaqi akan aqidar Imam Al-Ash'ari aqida ce.
An ittifaki akan mazhabar Imam Malik mazhaba ce. Saboda haka yana da kyau, wannan shine zai kashe dukkan lalatar da ake a zawiyoyi. Amma a zo a zauna a ce wai samari sun lalace, sun zama 'yan hakika, mafi yawanci wanda za ka ya za riƙe lasifika yana magana, ni na gaya ma daga yau, in ya gama magana ka tambaye shi wani littafi ke koyarwa, shi ne ke wannan magana. Yana so ya zagi wasu ne, kai baka san su ba. Waɗannan mutanen sun riƙe mai makogoro, ya rasa yadda zai, in suna nan ba zai zama kowa ba, shi ne yake so ya zage su. Amma da za ka bi sai ka ga su suke karantar da ilimi, shi bai karantar da komai, hadiya kawai ke nema, amma yana so ya yaƙi waɗancan. Idan ka je ka taya shi, yadda Allah zai rusa shi zai rusa ka kai ma. Dan ɗariƙar Tijaniya ba wasa a ciki. Wallahi ko kai waye za ka yaƙi almajirin Shehu Tijani sahihi, Allah ba zai yadda ba. Ko mun ƙanƙantan shi, ko mun rashin gatan shi, sai Allah ya zama gatan shi. Saboda haka akwai shubha a cikin irin waɗannan abubuwan. Za a zo a dinga yaɗa ƙarya, a dinga yaɗa ƙarya kawai akan wata siyasa. Samari, ku tashi ku yi karatu, ku yi sana'a, ku yi ibada idan dare yayi. A ƙarshen magana ta, duk mutumin da ba za ka iya taimakonsa ba, kar ka yadda ka cuce shi. Duk mutumin da ba za ka iya bashi abin da yake cikin tafin hannunka ba, kar ka yadda ka ƙwace abin da yake cikin tafin hannun shi. Duk mutumin da ba za ka iya shiryar da shi ba, kar ka yadda ka ɓatar da shi. Duk mutumin da ba za ka iya matsar da shi gaba ba, kar ka janyo rigarsa baya. Duk mutumin da ba za ka iya yi masa hanyar da zai biya taimaki rayuwarsa ba, idan ya je ya wahala ya samo hanya, kar ka toshe. Duk mutumin da baka bashi ba, aka baka ka bashi, kar ka hana mishi. Kai baka bashi ba, kuma an baka ka bashi, ka zuba aljihu. Kar kai wannan. Duk mutumin da ya faɗi ƙasa, ba za ka iya sa hannu ka ɗaga shi ba don ba ka san shi, to kar ka sa ƙafa ka taka shi, ka tsallake shi ka wuce, wanda ya ji tausayinsa ya zo ya ɗaga shi. Wannan shi ne abin da zai taimake mu. Wanda suka shirya wannan maulidi, Allah ya saka musu da alkhairi. Halifofi da shehannanmu da limamai da iyayenmu da suka hana idanuwansu bacci, ga dare yayi, ga alamar sanyi, amma suka zauna garwashin ƙaunar shugaba tana ɗumama jikunansu, Allah ya saka musu da alkhairi. Samari, Allah ya ba ku ilimi mai yawa mai amfani, Allah ya ba ku arziki mai yawa mai amfani, Allah ya cika zuciyarmu da mahabba, Allah ya cika hannunmu da dala. Albarka annabi sallallahu alaihi wasallama, kar Allah ya sa mu sa hannu a aljihu ba mu ji wani abu a ciki ba. Albarka Shehu Tijani, albarka Shehu Ibrahim. Ya Rabbi, ya Rabbu, ya Rabbahu, ya Samadu, fa kun mugisan lana ya wahidul ahadu, ya barru, ya witru, ya ainul muradi ajal, ya man la lahu shafa'un kalla wala waladu, ajis ubaidan wa farrij karbahu abadan, ya man la shabi'a lahu haqqan wala niddu, anta al-qiyas li kulli khaifin wajal. Ya barru, ya rabbu, ya haqqu, ya man la lahu diddu, farrij لأمة خير الخلق غمهم ولا ينالهم نسب ولا حسد. بالمصطفى المجتبى المختار سيدنا محمد طاهر الأنسابي أحمد، صل وسلم على خير الورى جددا محمد آله أصحابه سند. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم على آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وكل عام وأنتم بخير.